Sannan hanya ta biyu da ake yi na hantamu, bugu na wanda ake na gindin tsamiya. Shi kuma bugun nan ba wani abu ake samu a kan shi ba, wanda yake so ya ɗauki waya handset, ko yake so Allah ya mallaka mashi mota, ko dai ya samu motar a gindin tsamiyar da zai aikin, ko kuma Allah ya kawo wani mutum ya ajiye mashi kuɗin da zai sayi motar a ɗakinsa, ko kuma Allah ya nufa ya ga wannan kuɗin a akawun number ɗin shi, ko kuma Allah ya sa wannan kuɗin ba zai baro tushen tsamiyar ba sai ya taho da shi hand to hand, ko kuma a bashi mukullin motar da yake so ya mallaka, ko waya ko mashin, a wannan tushen tsamiyar, in ya zo gida kuma ya gan shi a ƙofar gidansa. To insha Allahu idan mutum yana so zai aiwatar da wannan aiki, ana samun tular gidan yanyawa, za a cakuɗa ta da turare mai kyau na Nuru Muhammad, domin kowa ya sani aikin da ya shafi hantamu da turaren Nuru Muhammad ake yin shi. Idan mutum ya cakuɗa, mutum zai je shi zai buga juma'a, idan ta fita a saman juma'ar zai buga hantamu. Idan ya fita ya hantamun, mutum zai zuba wananin wazanin wananin wasabu, sai mutum ya buge shi da huɗu. Idan ya buge shi da huɗu, nan ma shi ma yana fita la ilaha illallahu. Idan ya fita la ilaha illallahu nan, to sai mutum ya buga wannan hatimin akan wannan la ilaha illallahu. Idan ka buga shi akan la ilaha, hatimin nan akan la ilaha illallahu nan, to insha Allahu daga nan sai mutum ya zo ya zana wannan hatimin a kai. Idan ya zo ya zana hatimin nan akan wannan hantamin, to insha Allahu daga nan a tsakiyar hatimin nan ake ɗora abin da kake muradi. Idan mota kake buƙata, Benz ko ma wace kala ne, kowane irin nau'i ne na mota, to za ka ɗora fulogin motar akan wannan hatimin. Idan mashin kake buƙata, za ka ɗora fulogin mashin kowane irin kala kake so a duniyan nan, ko da babu shi a cikin wannan ƙasa tamu, to za ka ɗora a kai. Idan kuma abin da kake buƙata waya ne, in kana da kwalin ka ɗora, in baka da kwalin da Allah ka rubuta sunanta ko code ɗinta. Haka idan kwamfuta, shi wannan sirri ne na abin da ya shafi technology. Duk abin da ya shafi technology, in dai wannan abin kake so, bi iznillahi ta'ala ba za ka taso babu abin ba, wannan rana ba za ta wuce ba ka samu wannan abin ba, kowane irin abu ne. Idan ko mutum ya ce ya yi wannan abin kuma ya yi shi yadda muka faɗa bai samu wannan abin ba, to abin da malam ya ce, ya ce ko a duniya ko a lahira ya yi alkawarin zai baka wannan abin. Da haka da Allah wannan sirri mujarrabi ne, kuma sirri ne muka zo muku da shi. Wannan shine hatimin da ake magana na hantamu. To daga nan insha Allah sai mutum ya juya zai yi lazumin la ilaha illallah la ilaha illallah, ana yin shi 1111. Da ka ji ganyen tsamiyar nan ya fara karkadowa, ya fara karkadowa da yawa yana zubo maka, to ka tashi ka fita inuwar tsamiyar, masu abin za su sauka, masu gurin za su sauka, sai ka ɗan sauka gefe. Idan ka sauka gefe sai ka ƙarasa lazumin Allah da ko dai ka samu kuɗin a tushen tsamiyar, ko ka samu mukullin, ko inda kake wannan lazumin ya fashe ya buɗe ka ebi kuɗi a gurin. Wallahi ba za a dawo babu ɗayan biyun wannan abun ba. Wannan sirrin mujarrabi ne. Hatimin nan iya ƙoƙuwar abinka almajiri, ɗan uwa almajiri, yana da wahala ina ganin in ka taɓa ganin irin wannan hatimin na hantamu. To insha Allah wannan sirri ne da muke kawo muku, kuma muna kawo su ne domin ku gwada ku jarraba don yi mana addu'a da shi malam da ya bar waɗannan takardu insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria mai duban asararu.